Barka da warhaka, salam, suna na Fuad Umar, welcome to Qibla FM. Invasion, Russian wato invasion of Ukraine, abin da yana girgiza. Vladimir Putin ya shiga wato Ukraine, yana fata ya score wani quick victory, amma abin nan bai look kamar yana samu yadda yake samun nan. Ga mutumin shi nan ganga, Brother Abraham, yana nan tare da mu, shi kuma ya confuse, ya yi zafi domin abin da suka je su yi Ukraine nan ba su samun shaka nan. Ukraine independent nation ne, suka tashi da sojoji kusa 200,000 suka je suka invade wannan independent nation. Yanzu sun trap wurin nan. Brother Abraham, kunyan nan ya kusa, ya kusa, inda kun janye ne sai ku janyo ku fita wannan ƙasar nan. Kowane niyya kuke da shi, eh, Brother
Eh, Brother Fuad, ba wani niyya muke da shi ba illa ya zamto kar ba ma son a kawo abokin ko makiyinmu kusa da boda na Russia. Dalilin su kenan na kin yadda jona NATO.
Masorata, duk wanda kaga yana, duk wanda suke da irin wanga fargaban nan ba su da gaske, kuma sun sani wai kare a kawo makiyansu baki ƙofar su ba ka ba za su yi bacci ba. Mu have a discussion yanzu nan on Qibla FM, mu ji wannan very latest update. Let's go. Na'am, brilliant, brilliant. Na'am, awesome. Brother Abraham, ina ce kun jima daga wurin nan fa, abin da kuka je ku yin nan kun jima. Ana fata duniya waraka yanda kuka tashi da ƙarfi ƙarfi za ku je Russia, za ku je Ukraine, ku je ku invade wurin nan, ku invade su, kuna wurin nan kuma kuna look confused. Kuma abin da yake yana faruwa wurin yanzu nan, duniya kowa yana kallo. Vladimir Putin, shugaban wato kasan Russia, shi ya ba da wannan order nan, ya ce a shiga Ukraine, a je a invade wannan kasan nan. To kun shiga wannan wurin nan, kuna ta bata musu kasa. Kuma muka yi magana sai ku ce wai ba hakan nan ba ne. Kuma duniya kowa san kamar ana yaki daga Ukraine, kuma an san kasan wane ne Ukraine, da su da kuma Russia ke wannan fadan nan. Ina so mu have wannan discussion, sannan kuma mu yi ma juna adalci, mu yi gaskiya. On wato February 24th, February 24th an tashi duniya aka samu breaking news: sojojin Russia sun doki order, suka fara wulga bama-bamai cikin Ukraine, wannan ƙasar na. Ana dokan shi kamar maybe za su yi wani rigima ne na kwana ɗaya biyu. To yanzu ana nan sati 3 ke ga ake cikin da sama, sun kasa su samu abin da suke buƙata wuni. Shine me ma suke buƙata wurin nan, yanzu an rasa gane. Brother Abraham, Russia nuclear nation, suna wurin nan, sun je su invade Ukraine for 3 weeks, sun kasa su fahimtar da duniya mai suke buƙata wurin nan. Me kuke nema wurin nan? Ina son ka ba mu quick submission, sannan mu shiga cikin current wato details abin da ke faruwa daga wato Ukraine. Go ahead, Brother Abraham.
To, Brother Fuad, a taƙaice wanda yake faruwa tsakanin ƙasashe guda biyu, wato Ukraine da Russia, abu ne mara daɗi da ya faru.
A gyara sayuwa da kyau, iya haƙuri don wa kada mu samu wannan break yana interfere. Ina roƙon ka gyara sayuwanka da kyau, filin ya fito da kyau. Go ahead, mutan duniya na saurara.
Brother Fuad, na ce abin da yake faruwa tsakanin Russia da Ukraine wani abu ne wanda ya faru mara daɗi, wato na yaƙi wanda ba a fata a tsakanin al'umma da kuma mutanen duniya. To abu ne a bayyane, wannan siyasan duniya ne wanda yake faruwa tsakanin Russia da kuma Ukraine da kuma hidima na harkan tsaro. Domin harkan tsaro shine abu mai number one wanda ƙasa take kula da yankokinta, daga cewa suna tsare lafiya ba tare da wani abu na rashin tsaro ya zo kusa da ita ko kuma ya shigo cikin ƙasanta ba. To ita Russia ta daɗe da wato da Ukraine suna ɗan kallon ga maciji tsakanin su.
Duk da dai suna wato boda tsakaninsu daga Russia zuwa Ukraine babu wani ƙasa, suna makwabtaka kenan. To ita Russia tana da ƙarfi fiye da Ukraine. To amma kuma Ukraine akwai wani ƙuduri ko ajanda da ta ɗauko wanda ita Russia ta ga cewa ba mai kyau ba ne, na gayyato wata abokiyar gabanta wanda za ta zo kusa da wato bodanta ta zauna, wato shine NATO. To akwai abubuwa da yawa wanda ya ɗan faffaru na tattaunawa tsakanin Russia da Ukraine a shekarun baya, wanda suka cimma yarjejeniya cewa ita wannan ƙasa na Ukraine ba za ta shiga wannan wato NATO ba. Wato ita wannan NATO wanda ita Russia take ganin cewa abokiyar gabanta ne, za ta iya cutar da ita idan ta zo kusa da ita. Kuma shi Vladimir Putin, shugaban ƙasar Russia, a ikirarin da yake yi shine yana so ya 'yantar da mutanen Ukraine daga wannan mulki na Turawan Yamma wanda suke so, yanda ya kira su kaman anti-Nazis, wanda suke so su sake mayar da ƙasan kaman na Nazi. To yana so ya kuɓutar da su daga wannan yanki ɗin. To abubuwan dai suna da yawa. To shi Putin yana so ya kare siyasan ƙasansa daga abokan gaba, and then ya kuma kare mutanen cikin Ukraine daga fadawa hannun mutane marasa kyau a ikirarin da ya yi. To dalilinsa kenan na shiga wannan yaƙi na Ukraine, domin ya yi magana akan cewa kar shugaban ƙasa wannan Zelensky ya shiga wannan wato yarjejeniya da NATO, shi kuma ya nuna cewa na so ya shiga. To shine Putin ya ga cewa babu wani option, babu wani abun da ya rage illa ya shiga da ƙarfin soja domin ya hana shi aiwatar da wannan ƙuduri nashi, wanda shine yanzu ƙudurin da shigansa ana ɗaukan kusa da sati 3 kenan, wato da shiga wannan ƙasa na Ukraine da shi Vladimir Putin ya yi da sojojinsa. To amma akwai iya wuraren da yake targeting. A wannan yaƙi da Putin ya shiga, iya airport da kuma wajen abin da ya shafi jami'an tsaro, sojoji ake targeting, ba a targeting ɗin wato wurin civilian inda farar hula ne suke.
Mintinan ka ya wuce. Mintinan da ya wuce.
To masha Allah, bari in tsaya nan sai na dawo na biyu kafin ci gaba da jawabi.
Jama'a da kuke sauraron mun Qibla FM, da alama Brother Ibrahim yana cikin fargaba, domin inda ba kai ma ba, yana so ya fara yin bayani mutane su gane inda za ta fi. Bari in an kai wurin, sai masu sauraro su zamo alkalai. Saurin me kake yi? Saurin me kake yi? Sannan kuma na maka tambaya, na ce yau sati 3 ke ga kuka shiga wannan Ukraine, kuka je kuka invade independent nation, kun kasa. Me yasa kuka kasa? Sai ka je kana ba mu tarihin abin da yasa kuka tafi wurin nan. Wannan alama ne ya zo gonan Fuad Umar bai sa takalmi ba, kaya sai ya sauke ka. Brother Ibrahim, cikin magananka kana cewa kaman Russia kasa ne tana da ƙarfi, ta fi Ukraine ƙarfi. Kaga magana da kai kenan. Amma da alama abin da kuke yi daga Ukraine yana nuna ragwancinku da kuma rashin karfinku. Na farko, kashe yara da mata da innocent civilians bai nuna ƙarfin mutum. Ina son ka gane, ka rubuta kuma ka aje. Kashe yara, mata, jarirai, tsofaffin mutane, innocent people in general is wrong. To shi kuke yi wurin nan, shi kake kiran wato ƙarfin nan. To ka sake tunani, ka sake ba kanka shawarar menene ƙarfi, ya ake gane mutum kana da ƙarfi ko wani kasa tana da ƙarfi. Na biyu kuma, kana cewa wai Russia gari ne mai ƙarfi, tana da ƙarfi. Abin wannan magana kuma ya ban mamaki. Wannan maganan nan magana ne na fina-finai ake ji, amma abin da kuke yi daga Ukraine ya tona asirinku. Ya bari mun san kaman Russia tana da ƙarfi, amma shi cikin film, movies ko wani games sha yi wani wannan abubuwan. Amma in ana neman a zahiri, abin da kuke wurin nan It's embarrassing. Abin kunya ne da Putin yake yin daga Ukraine. Kuma yana commit kuma war crimes. Abin da kuke yi, shi yasa in ana batun wannan abin da ake yi daga Ukraine, ka bar cewa kaman Russia tana da ƙarfi. Ka bar wannan maganan nan, baka da hujja, baka da moral right ka yi wannan maganan nan, domin duka mu duniya muna monitor abin da ke faruwa wurin nan. Kuma yanzu nan da na soma yi mishi wannan magana, na fara faffasa kwai ina faɗin gaskiya, ba da jimawa ba zai je ya kirawo abokanan shi da yake ba su alewa su zo su soma wani maganganu suna cewa kaman Russia menene, sun ba su 5, sun ba wannan 2 da sauransu. Kare ba ku mamaki ya je shiga wannan abin nan. To, Brother Ibrahim, ranar Thursday, February 24th, 2022, kuka shiga wannan wurin nan Ukraine. Kuka je Ukraine, kuka je kuka invade su. Da ƙarfin kunnan duka da kuka je wurin nan, me yasa kuka kasa ku succeed wannan wurin nan? Har yanzu nan garin da kace ba su da ƙarfin nan sun holding ku, kuna nan ba ku san abin da kuke cikin wurin ba, suna kuma kama muku sojojinku, suna faɗi abin da kuka shirya na wato niyya ku zo ku bata musu kasa. Me yasa kuke fail? Wannan alama ƙarfi kenan? Muna jin kan Kibla FM, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, dan maka gyara kafin in yi amsa tambayoyin da kamun shine kana cewa muka je ko kuma muka kama. Ka dinga cewa Russia ko kuma Vladimir Putin suka ya shiga Ukraine kuma ya kama, ba mu ba.
A su wane ne agentotician sun ga ci wannan tattauna? Kai ne wanda ke kana kare abin da suke yin nan. Ke kana tare da su.
Muka faɗi gaskiya ne inda gaskiya.
A'a, dan wa a'a, wannan ma jama'a wanda kuke saurara alama ne kaman ya san inda yake saye, ya ka san ɓangaren da kake saye kan wannan topic ga, ka san ba wurin nan gaskiya yake ba, shi yasa kake guduwa. A'a, shi yasa kake guduwa kari a gane kaman wato wannan ɓangaren da kake nan bai ka san bai da kyau. In ba haka ba, me yasa kake guduwa? Eh, me wannan abin da kuma waɗanda suke taimakan yi duka su duka abu ɗaya ne. Shi yasa kaka gudu ka ce wai kai su, a'a, kai kuma kana cikin. Go ahead.
Brother Fuad, abin da nake so ka gane shine game da bayanin da kai na cewa ƙarfi tsakanin Russia da Ukraine, kace ina ƙarfin. To, duk da ni ba masanin harkan soja ba ne, amma ɗan ƙanƙanin bincike da na yi game da ƙarfin soja na Russia da kuma na Ukraine, abun ma ba zai haɗu ba. Domin ko da makamin nukiliya da Russia suke da shi, a duk duniya babu wani ƙasa, har ƙasanku na USA ba sa da makamin nukiliya wanda ya kai na Russia.
Danwa,
Domin
wannan ya nuna kamar baka san abin da ake ƙarfin military ba. Rika wannan nuclear weapons hannunka ba gwada kamar kana da strong military ba. Wannan na kaje
Shine Brother Fuad, ina jawabi ka katse ni, ka saurare ni in yi jawabi.
Muna jin ka.
Na farko shine idan ka ɗauka yanzu abin da duniya
Gyara sayuwa da kyau, gyara sayuwa ka yi magana. Muna ji.
Idan ka ɗauka abu na farko, abin da duniya yanzu ake tinkaho da shi shine babu kamar makamin nukiliya. To, a duk duniya babu ƙasan da ya kai Russia makamin nukiliya, abu na ɗaya kenan.
North Korea na da nuclear weapons ba.
Idan aka zo na biyu, abin da ya shafi technology, wato abin da ya shafi sararin samaniya, astronomers, a duk duniya babu ƙasan da ya kai Rasha ilimin sararin samaniya.
Wannan ya gwada kamar baka san abin da kake
Wa'anda a 'yan kwanakin nan akwai ɗan sa'insa da ya so shiga tsakaninsu da US a sararin samaniya, wanda har Russia ta ba da dama wa masu kula da sararin samaniya na Amerika su dawo. To, duk wannan dai bana so mu shiga wannan layi ɗin.
Mun shiga wurin.
Ina so dai dan nuna maka cewa ƙarfin soja na Russia ba za ka haɗa shi da kowace ƙasa ba.
A'a, mun tafi wuri. Mun je wuri.
Mun a Russia sun yi sati kusan 3 a cikin Ukraine. To, abin da nake so ka gane shine shi fa wannan tafiya na sojoji nawa ne ya tura kwata-kwata cikin wannan ƙasa ɗin? Kuma ma menene dalilinsa na turawa?
Ba fa ya tura shi ne domin ya hambara gwamnatin Ukraine ba fa, ya kamata ka gane.
Kare magana.
Abinda ya tura shi yayi, abinda ya tura sojoji, dalilin shigansu wannan ƙasa na Ukraine shine su hana shi, su dakatar da shi daga wannan ƙudurinsa. Shine ba wai ya shiga bane. Idan Russia tana so ta tumɓuke wannan shugaban ƙasa, ni a tunanina kwana 2 yayi yawa za su tumɓuke shi. Idan ka duba garurukan da yanzu haka yake hannun sojojin Russia, akwai Kharkiv, akwai Donetsk, akwai Luhansk, akwai Mariupol, yanzu haka suna, akwai Crimea, yanzu haka suna kewaye da Kyiv, babban birnin ƙasan, wanda sun kusa karɓan birnin Kyiv. Na san ka san haka. To, menene za ka ce wai wanda Russia ba su da ƙarfi ko meye suka karɓa a ƙasar ne? Ya kamata ka dinga duba labaran da kyau kuma ka dinga ganin cewa menene yake faruwa. Dalilin tsagaitawan sojojin Russia a wannan rikici shine shi fara tattaunawa da aka yi tsakanin jami'an Ukraine da jami'an Russia, wanda ya taimaka wajen dakatar da tsagaita wuta, wanda Putin ya ce a dakatar da tsagaita wuta a game da wannan abun domin a ga tattaunawan nan ya me zai cimma a kai. To, shine dalilin da ya sa Russia suka dakata, ba su karɓi wannan ƙasa daga hannun wato shi shugaban ƙasa Zelensky ba, wato tsohon ɗan kwamedi.
To, barin biyo ka. Barin biyo ka. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim. Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, so nawa na kira sunanka? So uku.
Ka kira ni so uku.
So uku. To wannan ukun ga za ka sha zafi kamar yadda sojojin Russia ke shan zafi daga Ukraine. Za ka sha zafi sosai. Kana batun wai ilimin science da kuma technology, babu wani kasan da ya kai Russia. Wannan ya nuna mini kaman kana samun labaranka da dama cikin fina-finai ne. Eh, cikin fina-finai kake kallo wani magana da wani abin da yake ana yi, sai ka je ka ɗauke shi kamar fact ne. In ba haka ba, ta kaka za ka yi wannan maganan ga? Abin da ya sa nike son ja hankalinka kan game da wannan maganan nan. Cikin Russia yanzu nan, jiragen saman da ke Russia duka technology sun da yake cikin wannan wurin nan ya outdate. Western nations, United States da Europe, su suke ba su technology su fly mutane cikin iska, jiragen su. Shekaran jiyan ga da aka sanction Russia, aka ce daga yau ba ba su wannan part nan, wannan technology nan. Me Putin ya yi? Shi ce ya inda aka ne ba za su zauna kasa ba. Sai sa sauran jiragen saman da yake na wato Western world da ya sauro daga airport cikin Russia nan, su doki wannan su yi amfani da shi, domin nasu nan ba su san yadda za su yi su update technology nan ba. Garin da kace wasu advance kenan. Garin da kake ce wasu advance kenan. Abin yana bani dariya. Abin da Putin yake yin ga, yana koma da mutanen shi baya ne fa. In ka je waɗanda yake independent Russians da suke magana kan social media, za ka ga suna maka magana, su faɗi maka gaskiya kamar baban ga Putin ya bar suna rayuwa kamar suna North Korea. Abin da nan ganga cikin ƙasar mu United States misali, yara ma ke samun access to wannan abin nan, za ka je ka tadda wannan abin nan, Russia na mai kuɗi ke fariya da wannan abin. Technology yara wurin da na manya ne, big wani abu ne babba. Gashi yanzu nan common McDonald's inda ake sayar da burgers da sauransu, da aka kulle shi wurin nan, Russia ya zafi. Shi yasa ka bar wannan magana kake yin nan, labaran da kake ga cikin fina-finan nan ba shi ba ne. Muna being real on Qibla FM. Sa'an nan kuma wato kaga aka ce maka sha'anin science da kuma technology, da an fara batun jiragen sama, inda yake duk duniya an san su wane ne suke supply wannan abin nan, kowa ya san inda aka soma wannan abin, kuma inda abin ke da ƙarfi shine United States of America. Da ka bar United States kuma sai Canada, Europe. Su kansu sun sanction Russia. Yanzu shi wannan Putin da kake faɗi wanga, duniyan wato 90% duniya, 99% Bai da iko ya fly ya shiga cikin wani wuri shi Russia nan inda yake nan. Bai da wannan iko. Effectin da wato wannan sanction yake have kan economy Russia nan, shi da kanshi yanzu ga yana cikin fargaba. Waɗanda kuke kallon Putin yana magana da mutane yanzu, yana ajiye wani tebur ne dogo ne mai sawo tsakanin shi da wanda kuke firan nan. Me yasa? Generals shi, manyan sojojin shi, bai yarda da su ba. Yana tsoron su domin ya san abin da yake yi ma kasan su nan bai da kyau, yana tsoron su. To wannan shi da kanshi ya sani. Amma she ga ka nan kan Qibla FM kana paint wani picture da yake ba shi ba ne. Ana jin Russia, Russia, Russia. Average wealth, arzikin kowane mutum Russia ɗaya cikin wannan ƙasar nan, average, je ka duba nawa ne. Je ka duba nawa ne. Za ka je ka gan wato $800 average kenan. In ka je manyan garuruwa cikin United States, za ka zo ka gan kamar ana batun 121,000, 130,000 per person. Ga shi na average daga Russia ana batun 800,000, $800. $800 ba 800,000 ba, $800 per Russian. In ka zo United States, 121,000. Wani irin system baka gan kamar system na tun da shi Putin ya zo wannan kasan yana komawa da su baya? Gashi nan indication na all over. Amma kana kame kame. Go ahead, Brother Ibrahim, on Qibla FM.
To, Brother Fuad, na ji maganganunka, ba na so mu shiga fannin abin da ya shafi economy wanda ban san shi sosai ba, amma dai ba, abin da na sani.
baka san shi Baka san shi sosai ba, ka shigo gonar Fuad Umar. A mun shiga, dole mun shiga.
A magana economy, in kana maganan masu arziki ne, ai yanzu haka wanda yake mallake da club na Chelsea, Abramovich, ai dan Rasha ne.
Eh, yanzu mun an Duka kuɗin mutane.
To, mu ajiye wannan a gefe. Mu dawo ainihin topic da muke magana a kai.
A batun economy na cikin, ai sanction nan, impactin shi da yake have kan economy is part of the subject.
Brother Fuad, kana da labarin kafin Putin ya shiga wannan yaƙin how many billion dollar ya ajiye a ƙasa?
Hey, kana so mu shiga, mun shiga wurin nan. Kai ka ce kai baka san economy ba, kana shiga wurin
To, abin da nake so gane shine, brother, Putin ya ajiye kuɗi a ƙasa saboda wannan abin da zai faru, over 150 billion dollars ya ajiye domin anything da zai iya faruwa da economy na Russia, yana da kuɗi a reserve wanda zai iya covering nashi. Baya da matsalan kuɗi.
Kai, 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 dan wa, kana jin abin da shi da kanshi ministers suka faɗi da shi da kanshi ya faɗi.
ka saurare ni,
Putin da kanshi ya ce kaman wato sanction da
aka saurare ni, brother Fuad, in na gama da aka yi magana.
Okay, go ahead.
Kana ji na?
Go ahead.
Abin da ya shafi makamashi, gas da petroleum, 40% na Europe Putin ne yake supplying muku. Ko ba haka ba ne? To, yanzu su kansu, yanzu kai da bakinka in dan tambaye ka, farashin makamashi, abin da ya shafi gas da petroleum a Europe ya tashi daga fara wannan faɗan zuwa yanzu. Shin tsakanin Ukraine da Europe da US, wanne ne suka fi cutuwa? Tunda yanzu farashin man fetur har mu a nan Afirka ya tashi, ba ma Turai ba ma naku Turai, wanda abu ne a duniya wanda mun gani ya tashi da wajen 40% ya ƙaru. Sabila da menene? Putin ya bar shigo muku da makamashi Turai, sabila da takunkumin da aka sa masa na shigo da kaya Turai. To ka gani, ku kanku akwai wani Professor something Balti da na ga yayi analysis, yake cewa illan da Turai suka samu akan sanction da suka ɗora wa Russia ya fi illan da Russia za ta samu akan wannan case ɗin. Domin ita burinta shine wannan ƙasa kar ta shiga NATO, kuma za ta cika burinta, amma ku yanzu ba yanda za ku yi ku samu makamashin da kuke amfani da shi wata ƙasa ta baku, domin dama shi ne yake baku wannan makamashi ɗin. To, abin da nake so ka fahimta a nan wurin shine, shi wannan yaƙi ba wai muna fatan yaƙin nan ya faru ba ne, amma kowa yana kare interest ɗin shi ne. Ku US da NATO kuna da interest ɗinku da kuke so ku zo ku shiga wannan ƙasa na Ukraine. Shi ma yana da nashi interest, dalilin da baya son NATO ta zo kusa da shi, domin NATO duk inda ta zo sai an yi yaƙi, sai an samu asarar rayuka da sauransu. To akan a samu wancan babban shine fa yake yin rigakafi. Ba wai na ce ma Putin yana 100% abin da yake yi daidai bane. To amma irin wannan abu idan ya faru, dole za a samu casualties wanda ba su ji ba, ba su gani ba, zai shafe su faran hula. Amma ainihin main target ɗin shi shine hukumomi na Ukraine, wanda yanzu haka suna tattaunawa, kuma insha Allah da a samu maslaha a warware wannan matsala ɗin.
Brother Abraham, kaga wani lokaci na nan kana mantuwa wanda kada shi kuke magana. Mantuwa ne, kuma na maka uzuri. Ka san dun dan adam duka ba 100% ba ne, ko ba haka ba? Ita ya kamata ya excuse ka. Amma ya kamata in tunasar da kai kuma, kai da Fuad Umar ke magana on Qibla FM. Da kai da Fuad Umar ke magana a kan Qibla FM. Abin da nake son ka gane ne, Putin yake magana, kana ji, yake magana shekaran ya, wato yau yau nan update. Shi ya ce kaman wai wato sanction da aka sa kan Russia nan yana affect rayuwar mutanen shi in the millions, in ji Putin. Sai ga kuma Brother Ibrahim kan Qibla FM ya zo yana ce kaman bai damun su. Kun ga yadda nake ga kan Brother Ibrahim, ina son ka yi real. Ka san kamar nan Qibla FM ba magana haka nan kawai. Ka saya ka back up maganan kan nan. Ya ce wai wannan abin yana affecting millions of his people. Millions. Mutanen da ke cikin Russia suna sake videos da suke gwada maka cikin shagogin kasan, empty shelves. Ababai na abinci basic ba su da shi. Ababen da ake need cikin bathrooms ba su da shi. Basic abubuwan da yake ya bugu wurin nan babu wani abin nan, suna jin jiki. Sai ga ka kana wani kame-kame wai abin nan bai damun su. Yana damun su da kyau. Sa'an nan kuma billions da suka doki na mutanensu, innocent people, suka bobboye shi duniya, an freeze duka, an freeze. Shi wanda ke own wannan Chelsea na, an freeze assetin shi kuma an sanction shi. Kuma ana gaya ma mutane ta kasa kamar Putin ya ja mishi wannan baki jini domin su duka ba su yi shiri su zo su shiga cikin wannan matsala ba. Dukkan sun ga su abin ya affecting su. Wasu masu kudin da suke cikin oil field daga Russia sun doki jiragen ruwansu sun shiga nisa inda baya seize, an seize millions of dollars worth of wato jiragen ruwansu. Sun yi zafi, sai ga ka kai nan, kai kana zaune kana ce kamar bai dame su ba. Wai bai dame su ba. Wannan nake son ka kiyaye da irin wannan maganan nan. Qibla FM ba zuwa gaya. Qibla FM ba shigowa gaya. Qibla FM ba kira gaya kai.
Ko to, Brother Fuad, ba ka dan ji ni.
Zai sake.
Dalilin da nake so in ce maka bai dame su ba shine, da wannan abun ya dame Putin, ai da tuntuni ya janye sojojin shi daga Ukraine.
Very good.
Wayanda abun da ya dame su, abun da akwai kasan ku US da ya dame su, yaƙi ya dame su, kuma suka ga cewa ba za su ci nasara ba, kuma suna kashe kuɗi, sun fita ai daga Afghanistan.
To ka ga
da suka ga babu hali sun gudu. Amma abin da nake so gane, Putin har yanzu bai ɗauki niyyar ma janyewa.
Duba, kana ji, kana ji, gyara sayuwanka. Brother Ibrahim, gyara sayuwa. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Tun da aka yi duniya ba taba sanction wani kasa kamar abin da aka yi ma Russia ba. Tun da aka yi duniya, sanction da ke kan Russia yanzu nan ya fi sanction da aka dibiya ma North Korea. Sai ga ka kana wani kame-kame. Sanction da aka dibiya kan Russia ba taba ma wani kasa duniya ba. Nasu yanzu ya yi wari ya fi na North Korea. Sai ga ka kana kame-kame, kana wani maganin da yake ba shi ba ne, ga fact na gaban ka. Brother Ibrahim, muna jin ka. Eh?
Yawa, Brother Fuad,
Ka confused.
Abin da nake cewa shine, wannan sanction da aka yi ma Russia, Ba mu ga alaman cewa dai mata wani illa ba.
A bari fadi wannan maganan da kake yin nan, gashi nan cikin wato currency kasan ka. Jama'a, ku ji inda Brother Ibrahim bai da wani point, bai zo, bai shirya ya zo yau ba.
To, Brother Fuad, ka nan.
Ina zuwa, ina kawo ka
Ba wai ba zai musu illa ba.
Bari in gwada maka. A'a, a'a, jama'a bai son ku ji gaskiya
no. Illa, amma ba wai yanda kake nufi ba.
To, bari in gwada maka wani abu. Bari in gwada maka. Kun gan kuɗin Russia, kuɗin da ake kashe kuɗin su nan, ruble nan ya je down over 90% tun da aka yi wannan sanction. Duk wanda yake kasan shani wato economy, ba irin ana batun wai kuɗin kasanka ya drop by 90%, sai ka saura ka ce wai economy nan a bai dame su ba. Ya salam.
Brother Fuad, kuɗin su ruble, Russia suna amfani da ruble, ya sauka dalilin sanctions da 30, ya sauka to last week na duba to 30%.
Oh, totally.
To amma abin da nake so ka gane,
kai kudin mutum shine farko abin da ake duba na economy kasan nan. Ya drop that much, sai ka zo ka ce wai sanction bai affect su ba.
Ah, Brother Fuad, dola ma yana sauka ai, dola ma yana faɗuwa, yana tashi ai.
Tun da kake duniya, na ka taba jin US dollars ya drop 30%, 80%, 55%, 75%, 90% tun da kake ci rayuwarka?
To wannan ai, Brother Fuad, is different case. Kuma wannan abu ne na ɗan lokaci, ba wai dai da wan ba ne. Ka saurare ni, ina da abin da dan ce.
To inda haka nan, inda haka nan kamar cewa kamar wai sanction nan bai musu wani abu ba, ka janye kawai.
To ya musu wani abu, amma ba wai zuwa matakin da kai kake nufi ba na cewa dai karya tattalin arzikin su, za su talauce da sauransu, ba haka ba ne. Dole kuɗin jikin shigansu dai ragu domin an cire su daga tsarin kasuwanci na duniya, SWIFT. Amma immediately da aka cire su, yanzu in Russia suka sai da kayansu a kasuwan duniya, ba su da hanyar yanda da su payment ko kuma da a ba su kuɗi, domin ba sa cikin jadawalin kasuwannin duniya. To amma immediately bayan wannan abun ya faru, China ta amince musu, suka yadda da su koma amfani da kuɗin China. Yanzu da kuɗin China suke payment. Kuma shi Vladimir Putin, sabila da ya ƙara tattalin arzikinsa ya daɗa ƙarfi, ya cire wani doka yanzu a ƙasan cewa duk wani ɗan ƙasa ba zai saya abu da wani dola ko wani kuɗin China ko wani abu ba. In dai kai kana cikin Russia, dole za ka yi amfani da ruble ne. Domin mene? Ka daɗa ƙarfafa tattalin arzikinsu. Yanzu idan dan tambaye ka, shin Russia wani abu ne suka fi shigowa da shi daga Turai? Wasu kayayyaki ne Russia wanda suke shigowa, suke importing nashi? Domin idan ya zama kana shigo da kaya, shine da ka yi amfani da kuɗinka na yanda za ka je ka siyo kaya, shine tattalin arzikinka zai kare. Majoratin kayayyakin da Russia suke amfani da shi, su suke kera kayansu. Kamar alkama, su suke cire alkama. Kamar man fetur na gaya maka da gas, cirewa suke yi. Kayan da suke shigowa da shi kwata-kwata cikin ƙasansu bai kai 40% ba.
Kai kana ina kake samu wannan sources ka ga abin da ban mamaki fa.
To ka gani wannan, Wannan abu ne a bayyane da ka iya dubawa yanzu haka, da ka duba sai ka gaya mun wani kayayyaki Russia take shigowa da shi Turai, ka gaya mun, ina sauraron ka.
Yanda kake maganan ga, inda haka nan ne, da Russia ba ta yi zafi kan batun sanction ka ba. Yanda kake maganan kan ga, duniya kowa san wato wahalan da suke ciki. Shi yasa wannan abin da kake yin nan, kana dai magana dai a ce wai ka faɗi wani abu, amma abin da kake faɗi wannan yana da ban dariya. Domin mai duniya kowa san wahalar da suke ciki, economy su ya yi fasa. Kai kuwa ga kanan.
To Brother Fuad, na gaya maka kayan da Russia take fitarwa, kai ka gaya mun wanda take shigowa da shi, ka gagara.
Bari in kawo ka yi maka bayani da kyau, dan maka bayani hankalin ke kwanta. Yanzu nan na ga maka da ko McDonald's ma kankan kafin mu kai manyan nan. McDonald's, wato burgers da yake ana ci restaurant American, Russian sun yi zafi kan Putin, wai ba sun bar ci, ba su samu. Wannan ke nau wanga abun wani abu. Yanzu gama na tashi ma yanzu ga na stop by McDonald's in jin shi wasu ababai kadan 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 na marmari. Kai kuma na sai maka wani, kana son French fries ko me? Eh, me kake so? A ga mini, na sai maka wannan mana. Ka ga Russia, wannan kasan nan, abubuwan da suke yi makansu ba kamar yadda kake samani fa.
Kai kana ji kan wani fina-finai ne an ce Russia, Russia, Russia. Suna rely kan ƙasashen United States, Europe da Canada. Shi yasa da aka sanction su suka so suka shiga ci wannan matsala. A ta jirgin sama, jiragen saman su sun ya kasa tashiwa. Passengers sai da aka doki na Western companies ne ce wai a ta amfani da shi, don ba sai da za su yi da kansu ba. Wannan wato necessary a shi technology ne da yake ya kamata kuna da shi. Shi yasa yanzu ga Russia wurin nan garin ya yi zafi, garin ya yi zafi. In muka zo kan wasu manya-manya abubuwan yana da yawa, amma in ka duba garuruwan da suka Taiwan ga chips na computer da suke kama Russia suke amfani da su ma sun dubiya musu sanction. Russia bai da way out, bai da way out. China da kake maganin China, shi Putin ya ce ma China su taimaka mishi, amma an ba China warning kamar hefa, sai suka ce jiya wai su ba su ce za su taimaka mishi ba, suna neman dai a zuwa yi dialogue a sarre wannan position nan. Kai kana mai China da zaman tanga ta sacrifice economy ta for Putin saboda Ukraine ba za ta yi ba. Amma kaga yadda duniya aka sacrifice ma Ukraine ya gwada maka kamar duniya an yadda tana kan gaskiya. Ka ta lura da ko menene in kana kafin ka yi maganan nan, yi lura da wanga abubuwan duka ka gane. Amma ga shi nan ba gari ɗaya da ta yi wannan sacrifice ta ba Russia, babu. Shi nake faɗi maka nan alama ne na rashin gaskiya, ba ku da gaskiya. Yanzu mu je kan batun wato wai Russia tana da ƙarfi ta je ta yi menene daga Ukraine. Wannan magana kuma abin yana ban dariya, batun ƙarfin Russia da ke yi. Da wato Russia sun shiga Ukraine Thursday 24th of February 2022, suka shiga wurin nan da sojoji 150,000 to 200,000, suka zo suka sai border suna shiga. Tun da aka shiga nan har yanzu ga sojojin Ukraine sun kashe kusan 6,000 sojojin Russia. 6,000, 6,000 sojojin Russia. Wannan garin da kace suna da ƙarfi, sojojin su kazan nan, an kashe 6,000, 6,000 cikin sati 3. Wannan tun military expert na duniya abin ya ba su mamaki. Putin da kanshi ya tona mishi asiri, abin ya kawo mashi da Russia kunya, ya kawo musu kunya. An muka je mu compare da wasu yaki, ka gane yanda disaster yake kan wato Vladimir Putin da kuma Russia. Abinda suke wurin nan big failure ne for Russia. Mu je wani yaki kamar misali Afghanistan, United States da kuma wato sauran allies sun je wurin nan su fadan da aka yi daga Afghanistan nan, kamar da kuka sani, abin da yake ya tashi 2001 until 2021, 20 years, 20 years aka yi wannan yaƙin nan. United States da kuma sauran allies da suka ta wurin nan suka yi wannan yaƙin nan 20 years. Cikin wannan 20 years na, jama'a ku ji, coalition da suka ta wurin na United States da Northern da sauran allies su, United Kingdom, Canada, France, Germany, Italy and others, mutanen da suka mutu wurin nan 3,576 cikin 20 years. 20 years kenan da aka je yaki wurin nan, 3,576 casualties. Sai ga Putin ya tafi Russia, ya je Ukraine da sojojin Russia, cikin sati 3 Russia ta kashe, Ukraine ta kashe mishi sojoji guda guda 6,000 plus. Ina ƙarfi wurin nan na in ba disaster ba? Wannan abin kunya ne. Brother Ibrahim, kare wannan magana, baka yawa.
To, Brother Fuad, dama NATO abinda ta yi ƙarfi da shi shine farfaganda, yada abubuwan da
Gyara sayuwa, gyara sayuwa, gyara sayuwanka.
Kafafen Na NATO.
Eh, gyara tsayuwanka, yi hankuri, ba mu jinka da kyau, gyara tsayuwanka, maganan ke fito da kyau. Ka kare abin da na karanta maka nan, gaya mini wannan ba disaster ba ne? Cikin sati 3 a kashe muku sojoji. Ba mu jinka da kyau. Brother Abraham ya gyara tsayuwan shi, ya hankuri, ya hankuri. Kamar da na ba ku figures nan, wannan Russian da suka je wannan big disaster ne, babban disaster ne kuma failure. Akwai wasu yaran da aka kama cikin sojojin shi, sojojin Russia na kama su cikin Ukraine, suka faɗi suka ce an force su ma suka zo yaƙin nan. Sojojin Russia ke fadiwa wa an force su, aka kama su dole aka kawo su wannan yaƙin nan. She duniya na gan kamar kila suke fadiwa. To gashi nan Putin ya yarda, ya ce gaskiya ne, akwai wanda yake sun kama su, suka matsa musu suka zo yaƙin nan by force. Aka zo ana kashe su 6,000 plus in 3 weeks. Amma gashi nan an je Afghanistan an yaki wurin nan for 20 years, shekara 20 years aka ja ka yaki daga wurin nan. Mutanen da suka mutu daga Afghanistan, wato sojoji na America, UK, Canada, France, Germany, Italy da sauran garuruwan nan, total 3,576. Sai gashi Russia sun je Ukraine, within 3 weeks an kashe musu mutane 6,000. Gashi nan ganga 20 years ba kai ko rabin shi ba. Disaster, abin kunya, ka yarda kawai. Muna jinka.
To, kafin na ci gaba, ina so in tambaye ka, shin ka san sojojin da Putin ya shiga da su Ukraine?
Ba mu jinka da kyau ba, ba mu jinka da kyau, gyara tsayuwanka don Allah.
To, maybe network ɗin ne yake dan problem. Kana ji na yanzu?
Eh, ka ce adadin sojoji Putin currently.
Na ce za ka iya bani jimillan sojojin da Putin ya shiga Ukraine da su?
150,000 su suke shiga da su nan.
150,000.
Yes, sir.
To, Brother Fuad, abin da nake so gane, alƙaluma da suka tabbatar daga Russia, sojojin da suka mutu is 2,000 plus, is not up to 6,000. Ya kamata ka dinga bin alƙaluma da kyau.
Kuna ji wannan maganar gada kake faɗa ka bani dariya. Wasu yan Rashiya sun ce mutane za ka kashe wa tuta 2,000 da sama cikin sati wato a ukun da abin kunya. An kashe 6,000 da sama, sannan ma yanzu ku zo kun ce wa 2,000 da sama. Ba ku da kunya ba, ku san kunya ba. Wannan alama ne na disaster. Kun je garin mutanen da yake independent, kuka je kuna jin wuya. Ku fita wannan kasa kawai, ku ba Ukraine their right to choose their future. Go ahead.
Brother Fuad, na ce maka to, ka san sojojin da aka kashe na Russia, shin na Ukraine kuma nawa aka kashe?
Na Ukraine da aka kashe nan is just around wato 3,000 and change. Ka gane ko? Shi yasa abin da kuke yi, kaga abin da yasa
To abin da yasa, bari in ci gaba da magana.
Kawo ka in na Ukraine is there around 3,000 to 4,000. Amma abin da yasa wasu suke tsammanin Russia tana ƙoƙari cikin yaƙin nan, domin kashe mata da yara suke yi. Apartment buildings sai su zo su saki. Hospital, gashi nan hospital inda mata suke zuwa su aifu, sun je sun bata wannan ginin nan, sun kashe mata da jarirai. Akwai wani mace da jinjirin da yake sun survive shekaran jiyan ga su kuma matan da man duka man ta mutu, ana fama save yaro, yaron kuma ya mutu. Wannan kake ce wai ƙarfi kenan, nuna ƙarfi kenan?
To, Brother Fuad, ina so in yi magana, kana hana
ni. Yi magana, yi magana, baka da abin faɗi wani shi yasa nake tanyanka.
Abin da nake so saurara shine
Tsaya da kyau. Ba ma jin ka da kyau.
abun Farfaganda kuke yadawa. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Labaran da ake suke fitowa, karɓi labarai ana yaƙi daga wurin abokin yaƙin ka ba.
To ku dai ku ta faɗi haka nan.
To, ina so ma tambaya ɗaya da ka biyo daga farko zuwa yanzu na game da economy ɗin na, ina so in ɗan ma tambaya guda ɗaya. Shin a duniya gaba ɗaya ƙasashe masu nukiliya, masu wato fasaha na nukiliya.
Wannan nuclear weapons nan ba ƙarfi ba ne, kaka waste time ga North Korea na da shi.
Ina saurara, ina so
Ba wani Abin mamaki.
Ba ƙarfi ba ne. Ka gaya mun wata ƙasa ne wanda take da nuclear weapon kuma ba ta da ƙarfi a duniya.
A'a, North Korea da take wurin take da nuclear weapons nan, duk wanda yake ya san wato shani military structure, ya san shani economy, ya san kamar kowane ɓangare South Korea ta advance ta fi North Korea. Kowa san wannan. In ka zo military ne, Kai.
South Korea kan ba suna alliance da US ba, dole su ce ta ƙarfi mana.
A'a. Bari in gaya maka wani magana kuma, kamar example, mu ɗauki wani kasa kamar Japan. Japan ba ta da nuclear weapons, amma military Japan ba ka compare da na North Korea da take da nuclear weapons. Shi yasa abin da ke deceiving ka, yake confusing ka, yake bata maka hankalinka da tunani, shine kai ganin kan nan kana da nuclear weapons nan, imana kana da ƙarfi kenan. A'a, ba ka kuma.
Za ta yi managing ɗin technology na nuclear, a ka ce ba ta da technology jirgin sama ko kuma na sauran ababen rayuwa?
A'a, kowa san kaman planes in Russia yana nan grounded. Sun Putin ya san order su yi amfani da Western wato airlines. Shi yasa wani ba wai ba ne, fact ne. In muka je kuma batun nuclear weapons ga Pakistan da kai gani na Pakistan suna da nuclear weapons wurin nawa. Amma je ka aje, ina kawo ka.
Ba ta da ƙarfin tattalin arziki?
A'a, ina kawo ka, tana da nuclear weapons, amma je ka hada Pakistan da kuma wani kasa wato kaman Japan, ka ce su yi yaki a gan ƙarfin military, baka hadawa. Shi yasa ka bar deceive kanka. Ina so in kawo kan gwada maka ƙarfin military yadda ake kallo, ba wai ka aje nuclear weapons kana military kana da strong ba. Ba haka nan ba ne dan wa wannan perception
Wai to me ya hana NATO ta shiga ta, me ya hana NATO ta kawo ma Ukraine tallafi ne? Me ya hana ta?
Aba member of NATO ba ne dan wa, aba ba ta cikin NATO. Na ba ka
Eh, to amma ai ta ce za ta taimaki shugaban Ukraine. Me ya hana ta? Ai tsoronta shine tsoron nuclear weapon da ƙarfin soja na Putin. Shi yasa dalilin kenan.
Dan wa, bari in ja maka wani magana. Yanzu taimakon da ake yi ma wato Ukraine shine abin da ya sa Russia ta kasa, domin shi Putin ya ce cikin kwana 3, 72 hours, zai je seize Ukraine. Mafarkin da yake yi kenan. Amma yanzu ga an soma, yanzu ga air iskan cikin Ukraine, sojojin Russia sun daina bin cikin su biyu, domin an kawo musu abin da ke buga jirgin sama. Farkon nan ba ba su ba. Shi yasa yanzu ga Russian troops nan ya force su su yi fadan nan kasa. Shi yasa ake kashe.
Amma ina so ka lissafa mun garuruka da bakinka wanda yanzu aka Russia ta kama a cikin Ukraine. Gaya mun da bakinka.
Ina ga maka niyan da shi Putin ya je da shi wurin na abin ya backfire, disaster ne. Yanzu nake faɗi maka man an force shi bai yana rigima cikin iska. Shi yasa ya sauko sojojin suna kasa, kasan kuma ba aikin su ba ne, ba su san abin da suke yi ba. Shi yasa ake kashin su. Jiya jiya yanzu nan gashi na a whole column na Russian military tanks su, an surprising su, an damaging su duka. Kaga wannan duka ba su cikin lissafin shi. To negotiation da ake yi yanzu nan shine zai save Russia wato huskan su, domin kunya ya kama ku, kunya ya kama ku.
A'a, Brother Fuad, ai wannan tattaunawa shugaban kasan wato shi Ukraine, na ga ya sauko daga kan ra'ayinsa na farko. Idan kana duba maganarsa da yake a farkon satin yaƙin nan, lokacin ya zaci abin wasa ne. Yanzu da ya ga bai fi saura few kilometers a kama gidansa ba a Kiev, kaga ya fara maganan cewa ya janye ra'ayinsa na joining NATO, dai bi muradu, dai bi sharaɗin da Putin ya gindaya masa. Amma da ya ce ya ce ba zai, amma dai ina so yau ka duba jawabinsa, ai yayi jawabi wa
Maganan kan Kibla FM duba, bari in ga maka, Kibla FM muna da Ukrainian, muna da Ukrainian da ke translate abin da Zelensky yake faɗi wa. Muna on top of the issue. Abinda kake faɗi wanga ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. In ana batun wato negotiation ko ana cikin dialogue, akwai abin da yake shi compromise. Compromise bai nuna cewa kaman you're weak, bai nuna haka ne. Shi yasa wannan fahimtar ka game da wa a'a ba shi ba ne. Inda kaman yan Russia kuma ba su compromise ne, da ba yanda za yi a zauna kan table ɗaya. Shi yasa in aka zauna kan table ɗaya, in ana magana, both sides suna compromise ne. Wannan bai nuna cewa kaman wai a'a. Inda kaman abin da kake nufi nan ada sha daina yaƙin da sai su daga hannunsu, amma Ukraine ba su surrender ba, ba su daga hannunsu ba, suna nan on the field, suna score kuma victory kuma kowane lokaci. Wannan alama ne kaman bai change ba, yana defend kasan shi. An shigo musu da yaki, yana kare kasan shi. Shine abin nan. Ba kan da zaka yi ka shigo kasan wani da sojoji kusan 200,000, ka zo kana kashe manya, yara, mata da innocent, sai ka ce wai kana da good reason, sai wai kana da good reason. Wannan shirme ne.
Brother Fuad, da fatan kana ji na.
Ka
Bari ma wani tambaya guda ɗaya. Ka saurare ni.
Duba, ka rikice ni, Brother Ibrahim, yau. Yau ka zo ba ka sa takalmi ba.
Kana ji na? Yanzu ka saurara, bari in baka wani misali da guda ɗaya, ka ban ansa kafin mu ci gaba. Yanzu misalin ni da kai, ni ne, ni ka gayyace ni bakwanta, na zo wurinka. Da na zo wurinka bakwanta, na saba zuwa. Bayan wani rana na zo maka ziyara, sai kawai na ga ka wasa wuka, ka ɗaga filo da mu kwanta, ka saka a ƙasan filo mun kwanta. Shin dan Allah da Annabi kana ganin cewa ni da na zo bakwantan nan zan iya yin bacci?
A wannan makanka, a ba ni na amsa ba. In ka yi bacci ba ka yi bacci ba, makanka. In dai
Yawa, amma ni dai na ga wuka, to ka ga ba zan iya yin bacci ba, kai ma ka san ba zan yi bacci ba.
Tsoron me kake yi?
Sabila da mene?
Tsoron me kake yi?
Yawa, tsoron sabida da muna kwance ba ka sa wuka a ƙasan filon ka ba, amma yau na ga ka kawo wuka, dole in tambaye ka na me, kuma ba zan iya bacci ba, dan yi bacci da ido ɗaya ne.
Kila sai ka duba cikin madubi ka tambaye kanka, kila ka so ma nuna a alama na ta'addanci, ya kamata in kare kaina.
To kaga
Ya kamata kare kaina.
To kaga abinda shi Ukraine yayi kenan, ya je ya ɗauko wanda ya san abu ne wanda ba mai son zaman lafiya ba, ya ajiye ta a makwabciya. Kaga dole shi Russia ya ɗauki mataki domin ya kare kansa.
Kai dai na ga maka, in dai kana gan me yasa ashe na baka na ce ka duba madubi, ka nuna ka so ma nuna ta'addanci, shi yasa nake aje wuka kusa da ni domin ka tashi da hauka in taba maka. Shi yasa wannan ba laifi bane. Eh, ana kiran shi, duba wa sunan shi.
To shikenan, ka ba da ansa wa kanka.
wato Wato ka bari na tuna.
To wannan abin da yake faruwa kenan a Ukraine da Russia.
Ka ban na tuna da wato wani tsohon shugaban kasar mu USA, General Washington, ya ce wai deterrent, in zaka wato zaka samu wato muta kiyayewa, ya kamata kana zaman yaki ne, amma kai ka zama wanda zaka soma yakin nan, amma ka yi ni ka aje komi kamar zaman yaki kake yi. Wai shi ba abin da yake kawo zaman lafiya ya fi wannan. Shi yasa ka gan ka ce wani da kibu kana sa ka shilla firu, ka kuma bako ne, kaza kaza. Eh, wannan duka yana kawo zaman lafiya. In kana da wani mungun niyya ne, ka san shiri na, ka san a shirye nike in taking ka on. Na baka response, na gama da kai kakaf, na gama da kai.
To, wannan shugaban kasa Zelensky a jawabin da yau ya yi ma Congress ya ce har ga Allah wannan kuduri nashi na join NATO ya janye shi.
Bai fada haka ba. Bai fada haka ba.
Kuma da su ci gaba da tattaunawa tsakaninsu, tsakanin Ukraine da Russia.
Bai fada haka ba. Haka mislead masu sauraro ba, bai fada haka ba. Kaka mislead.
To, Brother Fuad, ina sauraron ka, me yau ya faɗa wa Congress?
Kaka mislead. Ya ce musu suna cikin negotiation. Abin da ya faɗi kenan. Ya kuma ce kuma kamar suna need a karo musu kayan yaki su kare kansu. Kuma yau da ya magana, ina kawo ka, ina kawo ka.
Dan baka uzuri saboda yau ka yi aiki da yawa, ka koma ka sake sauraro.
Gashi nan yana kare wannan maganan da requesting da she shugaban kasar mu President Joe Biden ya zo ce ya convince shi saboda maganar shi nan zai bada another $800 million in military aid. Ya ce an ba su wato missiles da yake ana halbawa against tanks, etc etc. Shi yasa abin da aka yi kenan, ka ta faɗi fact.
To, Brother Fuad, abin da nake so da mu da ni da kai duka, Allah ya ba mu tsawon rayuwa mu tsaya mu ga ƙarshen tattaunawan nan. Da aka gani in maganan da na faɗa ne ya tabbata na cewa ba zai joining NATO ba, za ka ji. Idan kuma zai joining NATO.
Ba batun wannan ke batun kashe mutane, yara da mata da sauransu da ake yi. Shi ne
A wannan farfaganda ne naku na ɗazu nake ganin wani news ma wai an kai hari cibiyan asibiti inda mata suke aihuwa, an kashe yara da sauransu. Wannan labarai ne kawai wanda ba wai na gaskiya ba. Labarai ne wanda farfaganda na yaƙi ake yayyada su.
Fitinan ku yayi yawa, mutanen gaba ku son zaman lafiya. Bara Ibrahim da karan mutanen ka, ku bari wannan abin nan da ake yin nan. Yesu duniya ya zaman lafiya kawai. Mu dai muna son zaman lafiya, peace. Kuma duk lokacin da yake an zalunce wani, muna saye mu defend wanda aka zalunce. Shine ba ruwanmu kai da wani, baka son wani, baka son wannan kasa, kasan ga kana gan kana ki wannan kasa, ba ruwanmu. In dai kana da gaskiya an zalunce ka, muna nan tare da kai.
Ukraine kasa ne mai zaman kanta, independent. Russia ita kuma kasa ne mai zaman kanta, ta tashi da sojoji da bama-bamai ta invade wato Ukraine, tana kashe yara, mata, civilians da dama, tana bata musu infrastructures da suke need to go ahead with their lives. Wannan is wrong. Shi yasa Putin ya kamata ya back off from wannan provocation nan, ya so ya free his own people. Shine magana na Brother Abraham. Kai muna magana ta ƙarshe, ka sallama da mutan duniya. Mun gama wannan, mun dawo mu zo mu ci gaba another time. Go ahead.
To, Brother Fuad, fatanmu shine dukkan wannan ƙasashe tattaunawa nan da su.
Hey, hey, kafin ka wuce ba, yi hankuri, yi hankuri, ina gama ka da Allah. Addu'an da za ka yi na ka yi shi tsakani da Allah, kada saka wani addu'an kalmomin munafunci ciki. Ka saya ka yi ma wanda ake zaluntan addu'a, wanda suke zalunci nan kuma ka ce Allah ya musu azaba, shikenan. Kaka zo kana wani hakan ga ka ajiye abin kamar za ka raba abin 50-50 ne. Kaka yi haka na Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kafin na zo addu'a, muna fatan wannan kashe-kashe da ake yi a tsakanin Ukraine da Russia, Allah Ubangiji ya dakatar da shi, kuma Allah Ubangiji ya sauwaka gaba ɗaya a duniya a samu zaman lafiya.
Gyara sayuwa.
Ba ma son yaƙi gaba ɗaya. Wato su wayancan Ukraine su tashi daga ra'ayinsu da suke ganin shi yafi, shi ma Vladimir Putin ya janye ra'ayinsa na shiga wannan ƙasa, ya dawo da sojoji barikokinsu cikin wato Russia, a samu zaman lafiya, domin an samu a sanadiyan wannan yaki millions of people tsakanin Africa, Europe da Asia an samu matsaloli na abinci da sauransu, da kuma wanda ba su ji ba ba su gani ba a cikin Ukraine.
Ka bata addu'an.
Duk inda ake yaki yakan zama an samu victims, sukan mutu, da yara da tsofaffi da mata. To, ba ma fatan hakan ya ci gaba. Muna fatan a samu maslaha a tsakanin wayannan ƙasashe biyu wanda ake zalunta a duniya kuma gaba ɗaya. A US, a Canada, a Ukraine, a Russia, Palestine, Afghanistan, Libya.
Azzaluman ne
Duk ƙasashen da ake zaluntan wasu nakasassu, Allah Ubangiji ya bi musu kadinsu, Allah Ubangiji ya kwata musu daga hannun azzalumai, Allah ya taimake su, Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. Shine addu'a na, Brother Fuad, da fatan wannan addu'a na yi ta babu wani matsala a ciki.
Danyen addu'a ka yi, danye ne. Addu'an nan bai yi ba. Bai yi ba, kamar mutum ne wato ka yi shayi ne ka doko gishiri ka zuba cikin shayin nan. Ka ka sha, ka bata shayin nan. Ka bata maganarka. Wannan addu'a, lokacin da ya kamata ka samu wani zuma ka sa cikin, ka kawo wani abin da zai bar abin ya yi daɗi, sai ka zo ka sa gishiri cikin shayinka. Wannan kayanka ne. Ni dan na ga maka, duk lokacin da zaka shigo gonan Fuad Umar, ka bar zuwa gaya haka nan, ka shirya, ka zo prepared, ka zo haka. Takalmi yau dai ka sa ɗaya. Ka gani shekaran jiya nan da ka zo baka sa ko ɗaya ba. Yau dai ka sa takalmin kafa ɗaya, ka bar wancan. Kaya ya sauke ka. Next time ka prepare kanka, ka zo da kyau, ka sa takalmin biyun duka, ka make sure kuma kaman takalmin ba rami kuma na ƙarfe ne. Sunana Fuad Umar. Until our next presentation, ku stay safe. Ba da jimawa ba mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawa. Muna fata zaman lafiya ya zo daga Ukraine da duniya inda ake wato fada. Kuma Putin da Russia su back off, su allow Ukraine su direct their own future. Abin da yake suna neman na kasansu, ya bar su su yi abin su, kasansu ne, shi ba shugabansu ba ne. Suna da independence to do as they wish for their own future. Muna fata kuma mutanenmu kuma da ke African da yake ba su fahimci wannan yaki ba, su ta kwantar da hankalinsu, kar su bari kiyayyen wani kasa ya bari su goye bayan zaluncin da ake yi ma innocent civilians daga Ukraine, mata da maza, yara da manyan da ake kashewa innocent, waɗanda yake Putin da Russia suna kashe su, ba daidai ba ne. Until then, ku stay peaceful kuma ku stay tuned. Mun dawo back mu ci gaba. Salam.